Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na taurarinmu. A yau wannan shirin ya yi kyakkyawa ko babban kamu. Ya kamo mana wani inyamuri, amma inyamurin Hausawa, wanda ake kira, a ba zan faɗa ba, bari dai shi da kansa zai faɗa muku sunan shi ku ji. Kun gan shi kamar inyamuri a sama, kamar Bahaushe a ƙasa, kamar me sarki da me sunan sarakunan inyamurai ne a hannu?
Igwe.
Igwe, yauwa.
Amma da farko zan yi gyara da kure-kure wanda kin yi.
Na yi kure-kure?
Ba Inyamuri zai ki ce. Inyamuri lokaci Igbo ya shiga cikin ƙasa Hausawa shine ina faɗa da harshenka ba ni ruwa zan mu sha shine Nyamiri.
Nyamiri.
Nyamiri. Sai Bahaushe ya mai da shi wai Inyamuri.
To.
Amma mu Igbo shine sunanka Igbo wanda kin sani.
To ai tun da yanzu ba a ƙasar Igbo kake ba, a ƙasar Hausawa kake, dole mu kira ka da Inyamuri.
Ki kira ni Alhaji Malam Doctor Abdulsalam Aminu Obinna.
To kun ji cikakken sunan shi, yanzu ya gaya mana sunan shi, Alhaji Malam Dr. Abdulsalamu Obinna. To da farko mutane za su so su san wane ne Alhaji Dr. Abdulsalam Obinna.
Ni ba kowa ne, ni talakawa ne, matsiyata, ba ki da ko sisi.
Matsiyata ba kake cewa?
Wanda ba ki da kuɗi matsiyata ne.
A'a, a'a, talaka ne ake cewa. Mu matsiyaci a nan yana nufin fa wanda yake fa tsiyatacce fa kenan fa.
Ba haka ina nufi. Talakawa ba ki da kuɗi, matsiyata ne.
Talakawa, talakawa. Kai ba ka zauna a ƙasa, shekara ka nawa ne a cikin Hausawa ne?
Shekara ni 86 ina cikin garin Hausa.
Ka ƙara kwatawa kuma, ka ƙara kwatawa.
Kwata.
Ka ƙara kwatawa.
Kwata ne.
Ka ƙara kwatawa. Ka ce wai 86.
Malam, ina ji Hausawa fiye da ke. Zan bese da ke a cikin Hausawa. Ki bi da ni a hankali, ki yi hira wanda zai ki yi, amma in kin ce Hausa ne, wallahi zan bese da ke. Shekara 86.
Gashi kana cewa matsiyaci, gashi kana cewa kai matsiyaci ne?
Na zo Wanda ba ki da kuɗi, wetin be this?
Talakawa.
Matsiyata, you go go beg gidan wannan, gidan wansa, ki haɗa ki ci.
A ƙasar Hausawa ba.
Ko ba haka?
Mu a Hausawa ma haka.
Wane ne ya ce?
Kowa yana ƙoƙari ya samu nashi ne wanda zai dogara da kanshi, ba wai ya je yana bara ko yana neman wannan ba. Dole kaga yana bara, don ina jin daga can ƙasar Inyamurai aka kawo shi bayan yaƙi.
Wallahi. Lokacin na zo nan, shine na ga ana ya bi Allah. Wetin? But Eh?
Ba biya Allah ake cewa. Ba biya Allah, ba ya biya Allah ba.
Haka ina faɗa.
Ba ka san ya biya Allah a nan ko mu a ƙasar Hausa in ka faɗi wannan gurin ai ran mu za a binne ka ne a jefe maka kai.
A jefe miki.
Eh, a ce ka fita addini, ka ce ya bi Allah.
To ni ba Hausawa, amma ina ji Hausawa ne. Kai yanzu ki yi yare ni guda uku a nan, zan baka duka kuɗi wanda na cikin aljihu ne. Ki yi yare guda uku. Eh?
To bari sai da ƙarshe zan yi maka Inyamuranci.
To,
ka ji yadda ake Inyamuranci irin na ƙasar Igbo, ba ma irin na ƙasar Hausawa.
To, shikenan.
To mutane za su so su san wane ne shi Obinna.
Da jama'a, assalamu alaikum. Da farko sunana Alhaji Abdulsalam Aminu Obinna, kuma ni haifaffen Katsina State ne, a ƙaramar hukumar Bakori, a wani ƙauye da ake kira Jargaba. A nan ne na taso, na girma, har kuma Allah ya kawo ni nan garin Kaduna nake zaune. Amma wannan harka ta wasan kwaikwayo tuntuni, tun ma a ƙauyenmu na yi lokacin da ina yaro ƙarami, wanda idan suka zo 'yan boarding school, domin lokacin nan generally boarding school ake yi. To in suka dawo hutu, akwai wani fili na kalankuwa da ake tarbewa. In aka tarbe, bayan an gama kalankuwa, su kuma sai su riƙa gudanar da irin wannan wasan na drama na dandamali. To lokacin nan da ni da yaron sarkin garinmu muna 'yan kankana da haka, mu ne ake sawa a matsayin yara masu wayo wanda kai je ka nan kira mana wance a gidan nan. Sai mu shiga, mun abin nan, ce, "Assalamu alaikum, an ce ana kiran wance." A lokacin nan haka ake ɗaukar mu. Har akwai, bana mantawa, a wancan lokacin, a lokacin da aka yi 77 Festac, aka zo aka yi wani gagarumin wasa Da suka shirya wai namun daji ne suke addabi mutane, suke shigowa suna ɗaukin tun daga dai dabbobi har zuwa mutane. To suka cinye ɗan wani basarake a cikin garin. To ina ɗaya daga cikin wanda ya fito a abokin karawa na yaron sarkin garinmu da muke wasan da shi lokacin ƙanana. To shi aka sa a matsayin yaron wancan sarkin. To wannan kura ta shigo ta ainihin sace shi. A lokacin na tashi da kuka ne
Ka ɗauka kamar
Eh, na ɗauka kamar da gaske ne. To kaji irin wannan wurin da muka fara ainihin abin nan ɗin, sai wannan abin ya shiga cikin zuciyata, ya zama ainihin abin nan ɗina, tunanina da kuma ya za a yi